In Allah ya kai mu bayan sallah mun dawo sai mu fara daga farkon sura. Na'am, idan akwai mai tambaya to na'am.
Akwai wanda suka turo da takarda wancan satin, wai tambaya suke, mahaifi ne yake rantar kuɗin ɗansa, kuma ana rubutu, duk ran da ya karɓa ana rubutawa. Ana nan sai mahaifin kuma ya zo ya mutu. To an zo magana rabon gado, shi wannan ɗan sai ya bujuro da bashin da mahaifin yake karɓa. Sai suka ce ai ba za a biya wannan kuɗi ba saboda ai da dukiya da ɗa mallakar mahaifi ne. To shine suka turo da takarda tun wancan satin ranar da ba a yi karatu ba, suke neman tambaya.
To kamar yadda muka ji tambayar, asali shine shin mahaifi yana iya rance a wajen ɗansa? Yana iyawa. In dai shi da kansa ya furta cewa rance ya yi, to wannan ya zama rancen. Kuma yanzu tun da baya nan, wannan rancen ɗan zai iya yin kilemin akan cewa yana bin babansa bashi. Su waɗanda za su hana shi a yanzu, me yasa a lokacin ba su gaya wa baban cewa ai ba bashi ba tsakanin ɗa da uba? Tunda har aka yi rubutu ya yadda da haka, to a bashi ya ci, kuma dole ne a biya masa wannan bashin. Kamar a ce wasiya ce ya yi cewa a yi masa kaza, ai dole ne su yi masa, duk da wasiyar ba ta lizumce shi ba, amma tunda ya lizumta wa kansa ta haushi. To amma da a ce ya karɓi dukiyar ɗansa ba da zummar bashi ba, da zummar ya ci, to wannan ba laifi. Amma tun da ya riga ya karɓa da zummar bashi kuma har aka yi rubutu, to wannan bashin yana cikin zimmarsa, da haka su magada sai su yi ƙoƙari su biya masa. Wallahu a'lam. Bismillah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaikum assalam.
Akramakallahu, ina son ƙarin bayani dangane da wannan ayan da Ubangiji ta'ala ke cewa: a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa qala alladhina kafaru lil ladina amanu ittabi'u sabilana wal nahmil khatayakum wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay' innahum lakadibun. Wa la yahmilunna athqalahum wa athqalan ma'a athqalihim wa la yas'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun. Na'am.
To wannan aya tana daga cikin ayoyin suratul Nahl. Ubangiji subhanahu wataala ya ce wa qala alladhina kafaru, kafirai suna faɗa lil ladzina amanu ga muminai, ittabi'u sabilana. Ankabut. Wa qala allazina kafaru, kafirai suna cewa lil ladzina amanu ga muminai, ittabi'u sabilana, ku bi hanyar mu, wal nahmil khatayakum, za mu ɗauke muku laifuffukan ku, zunuban akan mu. Ma'ana duk abin da muke kiran ku na laifi ko muke kiran ku zuwa gare shi, kuke ganin kamar laifi ne, to ku yi, in ya so mu alhakin akan mu. Wannan kuma ƙarya ce, propaganda ce. Shine Allah ya ce wa ma hum bihamilina min khatayahum min shay, ƙarya suke, ba za su iya ɗaukar musu komai na zunubansu ba. Innahum lakadhibun, ƙarya suke musu. To kuma sai Allah ya ce wala yahmiluna athqalahum, za su ɗau nauyaye nauyayensu. To nauyaye nauyayen su suwa? Ana nufin su shugabannin ɓata za su ɗauki nauyaye nauyayen kansu da kansu. Wa athqalan ma'a athqalihim, kuma za su ɗauki wani nauyin tare da nasu. Nan ba raunin mabiyan ba, raunin aikata laifi da kuma ɓatarwa. Amma ba wata rai da take ɗaukar laifin wata, wala taziru waziratu wizra ukhra. Idan wani ya ce maka aikata kaza na laifi sai ka aikata, to shi zai ɗauki laifinsa, sannan zai ɗauki wani laifi kwatankwacin nasa na ɓatar da kai, kai kuma za ka ɗauna ka da kanka. Ba wai wani ne zai ɗauki laifin wani ba, kamar yadda zahirin Ƙur'ani yake nunawa a wajaje da dama, wata rai ba ta ɗaukar alhakin wata, sai dai wata rai tana iya ɗaukar alhakin ɓatar da wata, amma ba ta ɗauke mata zunubin nata ba. A ce wani ya ziga ka ko ya sa ka kai laifi, sannan kuma a ce kai ka tashi empty ba ka da zunubi, shi ya ɗauke duka, ba a haka. Sai dai zai ɗau nasa zunubin na ɓatar da kai, kuma zai ɗau nasa zunubin na bin ɓatar da ya yi, kai kuma za ka ɗau naka na biye masa da kai. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wala yus'alunna yawmal qiyamati amma kanu yaftarun.
Kuma za a tambaye su a ranar tashin alkiyama game da ƙaryar da suke yi na cewa za su ɗauki zunuban wasu, wanda wannan ƙarya ne, babu shi a addini. Allah ya ce wala taziru waziratun wizra ukhra thumma ila rabbikum marji'ukum fayunabbi'ukum bima kuntum fihi takhtalifun. Ba wata rai da za ta ɗauki laifin wata. To sannan wajen Allah za a maishe ku, kuma za a ba ku labari na dukkan abin da kuka kasance kuna yi na saɓani a rayuwarku ta duniya. Da haka babu wani zancen wani ya ɗauki zunubin wani, kamar yadda babu zancen wani ya ɗau ladan wani. Na'am.
Game da azumi, yau shak
Na'am. Eh.
wani abu da ake kira shi ba azumi ba kuma shi kamun baki haka.
Malaman fiqh suna faɗa, amma babu shi asali a addini. Babu wata aya ko wani hadisi da ya zo da maganar al-imsak, riƙon baki. Shi mutum ɗayan biyu ne, ko ya zama yana azumi ko ya zamo baya azumi. Amma ba wata ibada sunanta imsak, riƙon baki. Sai dai abin da malamai suka fi cewa shine, ko da kai baka azumi a lokacin da mutane suke azumi, to bai kamata ka rinka fitowa gaban su kana cin abinci ba. Kamata in zaka ci abincin, tunda kai mai uzuri ne, to ka ɓuya, kar ka zo gaban mutane. Kamar macen da take jinin al'ada, ko matafiyin da ya yi tafiya ya dawo ba a sha ruwa ba, ko mara lafiya. To duk waɗannan idan za su ci azumi, za su ci abinci da rana a watan Ramadan, ya kamata a ce suna ɗan sayawa, suna ɗan sakayawa. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Dangane da ciyar da mai azumi da shayar da mai azumi, wanne ne aka fi samun lada, ciyarwa ko shayarwa?
Abin da ya fi buƙata. Shi duk lokacin da zaka taimaki mutum, duk abin da ya fi buƙata in ka taimake shi ta shi, shi ka fi samun lada. Mutumin da yake buƙatar tufafi, in ka bashi tufafi ka fi samun lada sama da ka bashi abinci, tunda ba abincin ne damuwarsa ba. Mutumin da yake buƙatar magani, in ka bashi magani ka fi samun lada sama da ka bashi abinci, tunda lafiya yake nema. Mutumin da yake buƙatar taimakon kuɗin registration na makaranta, to in ka bashi wannan ka fi samun lada sama da ka bashi abin da ba shi yake buƙata ba, ko da shi ma dai yana so, amma dai ba shi ne damuwarsa ba. Alaikum salam. Na'am, musulmi.
To akwai wani hadisin da an daɗe malam ya shara, amma dai ana kamar shi, amma hanya kuma hadisin mai fite shi akan wata ranar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana masallacin shi, wannan na Safiya ta farko shi kamar ziyara, yana itikafi. Sai manzo da za ta kuma sai manzo Allah ya raka ta. Sai wani sabai suka zo, sai sabon zama ce a Safi.
Eh.
Sai manzo Allah ce Safiya ne Safiya wannan ba tare ne ta sai suka ce ya Rasulullah. Sai manzo Allah ce mishi ina jin kaf shedan ya zo ya sa muku wani abu kuma nan kuna cewa manzon Allah ya wannan walaka.
To me abin da baka gane ba a ci?
Abin da mai ba a kan gana, kamar ai Allah baya kawo mutum abin da ya kariyo da niyya haka. Misali kamar tunanin da sun kai na kamar niyya haka. Allah baya kawo mutum da niyyar mutum da wannan shine abin da.
Ai ba tunani ake tsorace musu ba, aiki da tunanin.
Na'am.
Idan zuciyarka ta riya maka cewa kaga annabi da wata mace a duhu, sai ka fara zarginsa, to ai ka yi aiki.
Na'am, na'am, na'am. Na'am.
Shi ake nufi. Alaikum salam.
Wai a mutumin da ya rasu ya bar mata biyu
Na.
da ‘ya'ya huɗu haka, uwar gidan tana da ‘ya'ya huɗu da namiji a ciki. Sannan amaryar ita ba ta da ɗa ko ɗaya, sai kuma iyayensa guda biyu. Wayannan iyayen nasa za su ci gadonsa ko kuma iya a family ɗin nasa da kuma ‘ya'yan nasa su kaɗai za su ci wannan gadon, tunda akwai ɗa namiji a ciki guda ɗaya?
Ai iyaye rabansu a gado baya faɗuwa. Ko me ka mutu ka bari, in dai kana da iyaye sai sun gaje ka. Sai dai wani lokaci gadon nasu yana zamowa ya fi na wani lokacin. Idan mutum ya mutu bai da ‘ya'ya, ko akwai ‘ya'yan ba namiji a ciki, kuma ya bar uba, to kaga uba shine asibi, shi zai cinye duk abin da wani mai kaso ya ɗauka na gado ya rage. To amma a lokacin da ka mutu kana da ‘ya'ya magada, kuma a ciki har akwai asibi ɗa namiji, to iyayenka suna da sudusi sudusi, 1/6, 1/6, kowa daga cikinsu. An gane ko?
Wali abawaihi likulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Iyayensa kowannensu yana 1/6, 1/6 na dukiyarsa in yana da ɗa. Fa in lam yakul lahu waladun, in ko bai da ɗa, wa warisahu abawahu, iyayensa ne za su gaje shi, fa li ummihi thuluth, uwa tana da 1/3, ragowar kuma na uba ne. Da haka ba wani hali da mutum zai bar iyaye kuma a ce sun tashi a tutar babu. Mai tambaya ce idan mutum zai tafi sujjada da hannunsa zai fara sauka ko da gwiwa, ko da wanne ma zai iya farawa, amma dai ya sauka cikin natsuwa, ko da gwiwan ne kakkai dira irin ta raƙumi da ƙarfi, an gane ko? Amma da hannun ne haka ne. Mai tambaya ta ce wai mutum ne ya auri mata amarya yana da uwar gida, to tun da ya auri uwar amaryar sai ya daina kula uwar gidan, ya daina mu'amala ta auratayya da ita, har ta kai uwar gidan amaryar sai da ta yi 'ya'ya uku, wajen kimanin shekara 6 kenan. To kuma duk da haka ita uwar gidan ta ne masa biyayya. Yaya matsayin aurensu? Aurensu yana nan, matarsa ce. Gani ta za ta jure take ta zama. To kaga mai shari'a ba ta da ta cewa ana. Idan mace mijinta ya ƙaurace mata ƙauracewar da ta wuce wata 4, to sai ta kai shi ƙara, ko dai gaban alƙali ko gaban magabatanta, waliyanta ko waliyansa, to su kuma sai su kira shi. To amma a ƙa'ida ta shari'a, daga ranar da ta kai shi, daga ranar za a fara sabon lissafi, a sake ba shi dama ta wasu wata 4 daidai, domin duk zaman da ta yi a baya shari'a ba ruwanta, wannan zaman haƙuri kika ke kika ga dama. To daga wannan rana da ta kai shi ƙara, in kotu ne in ma gaban iyaye ne, za a sake ba shi dama ta wata 4. Da wannan wata 4 sun ƙare, to dole ne a yi ɗayan biyu, ko ya haƙura ya dawo, ko kuma a raba auren don ita ma a ba ta dama ta je ta samu wanda ya mata kuma ta fita daga wannan ƙangin. Da haka dai aurensu yana nan. In shekara 100 miji ya baya saduwa da matarsa, in bai ce ya sake ta ba, ba ta saku ba, matarsa ce. Sai in shi ya ga dama ya ce ya sake ta, to wannan kuma daban, ko ita ta ga ba za ta jure ba ta kai ƙara don neman haƙƙi, to a nan kuma za a iya sauwaƙe mata, matuƙar ya wuce iyakan lokacin da shari'a ta ɗiban masa wajen ƙauracewar, wanda shine wata 4. Allah ya ce lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur fa in fa'u fa inna Allaha ghafurur rahim wa in azamu at-talaqa fa inna Allaha samiun alim. Lillazina yuluna min nisa'ihim, ga waɗanda suke ƙauracewa matayensu, suke rantsuwar ba za su sadu da su saduwa aure ba, amma ba su ce sun sake su ba, tarabbusu arba'ati ashhurin, an ba su damar su zaman hakan wata 4. Wa in fa'u, in sun haƙura sun dawo an sasanta tun wata 4 bai cika ba, fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Da aka kai ma ana so ka yi gafara ka yi jin kai, duk da an baka damar, amma kaka ce sai ka ƙure sai ka kai. Manzo Allah ya ƙaurace wa iyalansa ƙauracewar wata 1, ya haƙura ya dawo. Yana da damar ya kai 2, ya kai 3, ya kai 4, amma daga 1 sai ya haƙura. To kai ma kar ka ji an ce ai kana da damar ka kai wata 4, ka ce to sai na ƙure. A'a, shine Allah ya ce in ka haƙura ka dawo, to ka sani Allah shi ma mai haƙuri ne mai yafiya ne. Kai ma sai ya yafe maka wasu zunuban ka, ya haƙuri da abin da kai masa.
Amma wa in azamu talaqa, in nufin ka shine saki daga wannan ƙauracewar, na akwai mutumin da zai ce shi da kwanciyar aure da wance har abada, amma bai fito ya ce mata ya sake ta ba. To idan kai haka kamar kayi nufin sakinta ne. To in ka san kayi nufin sakinta ne, da ka ɓata mata lokaci wanda ka fito ka gaya mata saki kake nufi. Shine Allah ya ce wa in azamu talaqa, in kayi nufin saki, fa inna Allah sami'un alim. To Allah mai ji ne kuma shi masani ne subhanahu wata'ala.
Sakin ya saku ko kuma sai an ƙara?
A'a, saki bai saku ba, ko ta cika wata 4 ba saki ba ne, sai an dawo an zo an yi yarjejeniya. Yarjejeniya shine in kotu ne alkali ya ce masa to daga yau damar da aka baka ta nisantar ta ta ƙare, dole ka koma ka ci gaba da bata haƙƙinta na aure. Idan kuma ba za ka yi haka ba to sake ta. In ya ce ba zai koma ba kuma ba zai sake ta ba, to sai alkali ya sake ta, kuma sakin ya yi. Sai ta je ta yi idda, sai kuma ta yi aurenta. Mai tambaya ya ce, na ji kwanakin baya a tafsirinka kana bayani game da salatu tasbihi, amma ka ce za ka yi bayani a sati na gaba. Don Allah a yi mun bayani, saboda na ji Dr. Sani ya ce hadisin bai inganta ba, kuma na ji Dr. Bashir Alfurqan ya inganta hadisin. Sai ce ka taimaka min, na gode, daga ɗalibinka. Dr. Sani ba shi ya inganta ba ko ya raunata ba, Dr. Bashir kuma ba shi ya inganta ba, duk maganganun malamai suka kawo, kuma ba wani abu da za a gaya maka sabo saɓanin haka. Akwai malaman da suke ganin hadisin yana da rauni, akwai wanda suke ganin hadisin ya inganta, kuma har duniya ta naɗe akan haka ake, ba wani sabon abu da zai zo. Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani yana ganin hadisin ya inganta. Al-Hafiz Abubakar Ibn Al-Arabi daga cikin mazhaban Malikiya yana ganin hadisin ya inganta. Akwai kuma malaman da suke da ra'ayin cewa hadisin salatu tasbihi bai inganta ba. In ka ɗau ra'ayin waɗanda suka ce bai inganta ba, ka shikenan baka buƙatar ma sai ka santa, inda kai ka ɗauka hadisin bai inganta ba. In kuma ka ɗau ra'ayin waɗanda suka ce hadisin ya inganta, to a nan ne kake da buƙatar ka san to ya ake yi dan kai, ko ba haka ba? Kamar lailatu nisfi ne min sha'aban, wannan wata da muke ci na sha'aban, akwai hadisan lailatu nisfi sha'aban, daren 14 ga wata na sha'aban, wayar garin 15 ga wata. Akwai hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana kallon mutane kallo na rahama a wannan dare, ya gafarta wa dukkan bayinsa banda mushriki banda masu gaba. Wasu malamai suka ce hadisin bai inganta ba, suka ce hadisin ya inganta. Waɗanda suka ce hadisin ya inganta cikin su hadda Ibn Taymiyyah, cikin su hadda Albani, cikin su hadda Ahmadu Shakir, Ahmad Muhammad Shakir, da Tirmidhi da Ibn Hibban, duk sun tafi akan hadisin Lailatul Nisfi min Sha'ban ya inganta. Amma Imam Ahmad dan Hanbali, Abdurrahman dan Mahdi, malamin Bukhari, duk sun tafi akan Lailatul Nisfi min Sha'ban bai inganta ba. Da Dr. Muqbil cikin malaman zamani. To duk irin wannan matsalar da malamai suka karu junansu ilimi, ba wani abu da za a sake gaya maka sabo. Hakan nan abun yake tun daga farkon zamani har ƙarshen sa. Da haka Imamun Nawawi ya ce hadisin Lailatu Nisfi min Sha'bana ya inganta, amma ba ana nufin a taru a daren a masallatai a yi salloli a jam'i ba. Amma duk wanda yake so ya salla a gidansa ko ya wasu ayyuka na ibada a gidansa ba laifi ba ne. Ibn Taymiyyah ya ce magabata suna yi.
Abin da ba a yadda a yi ba shine a yi gangami a zo a haɗu a ce yau daren nisfu Sha'aban ne, irin yadda ake haɗuwa a masallatai a dararen goman ƙarshen Ramadan, to wannan shine ba da asali, wallahu alam. Wannan dai ni ban gane. Mai tambaya ya ce yana da tambaya akan kasuwanci, irin kasuwancin da mutane suke yi babu ko sisinsa a ciki. Ya ce misali shi mai harkar mota ne, mutum zai ga mota ya siya a siyar masa amma bai biya kuɗin ba, shi kuma sai je ya tallanta a wajen wani shi ma ya siya, sai ya karɓo kuɗin wancan sai ya zo ya biya wannan kuma ya cire riba. Wannan haramun ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana kai siyar da abin da ba naka ba, abin da baka mallakarsa, bai uma la yamliku. An hana mutum ya siyar ko ya sayi, ya siyar da abin da ba nasa ba. A nan sai dai ka fito ka gaya wa mai wanda yake da kayan, kai baka da kuɗin siya, kai dillali ne, ya baka, in ya so kai kuma ka tafi ka nemi mai siya, ko kuma ya yi ma izini ka nemo mai siya ka kawo masa, sai ku yarjejeniya, ko ya baka farashi ko kuma ya baka ikon ka ɗora naka, ko ya ce zai baka kaza idan an siyar, la'ada ciki ko la'ada waje kenan. To wannan ya halatta, dillanci a musulunci ya halatta. Kuma ka'idar dillanci ɗayan biyu ce, ko a baka farashi a ce je ka ɗora naka kai ma, ko kuma a ce in ka kawo mai siya za a baka kaza percentage. To duk wanda kai wannan ya halatta, domin da izinin mai kayan kai haka. To amma wancan ba da izininsa ba ne, shi ya ɗauka kai ne mai siya ya sallama ka tafi nemo wani, kuma ka je har ka ci riba akan kuɗinsa ba da izininsa ba. Domin duk lokacin da ka ɗora wani abu akan kuɗi kuma kuɗin suka zama ba naka ba, to wannan abin da ka ɗora shi ma ba naka ba ne, na mai kuɗin ne. Dan mai uwar kuɗi shi ke da riba. Ba yadda za a ce kai ba uwar kuɗi ce da kai ba, kuma mai uwar kuɗin bai ma izini ba, kuma ka ci riba a kuɗinsa. To wannan zalunci ne. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, la ta'kulu amwalakum bainakum bil batili illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Anan kuma babu taradin, shine yarjejeniya da amincewa. To nan ma kuma kaji wata dabara, ya ce wai shine yayi ciniki ya sai abin 900,000, 900,000 fa yadda ya rubuta, kuma shi sai ya ba da wai 1,000, kuma shi ya je ya siyar Ya samu riba, sannan ya dawo ya cika wa shi kuma mai kaya kayansa. Wannan hila ce, dabara ce ta asaba wa Allah, dabara ce ta asaba wa Allah. Ai lokacin da ka ba da 1,000 baka siya ba, kuna dai tsaka da ciniki, ko ba haka ba? To tunda baka siya ba, bai zama mallakinka ba har yanzu dai, bai umala yamliku ne, cinikin abin da ba naka ba ne. Yanzu da lokacin da ka ba da 1,000 nan a matsayin deposit ka shiga ciniki, sai abin ya samu asara ko aka sace, waye mai asara? Mai kaya. Zaka ce kai ba ruwanka. Zaka yadda ya zo ya ce maka to ai ka fara siya shi, da haka kayanka ne kawai, ka cika masa kuɗinsa? Zaka yadda? Kashe ba kayanka ba ne. Ƙa'ida duk wanda a ciniki shi asara take hawa, to riba ma in ta taho tasa ce. Kamar sana'ar kayi na yi ne, sai mutum ya karɓi kuɗin mutum ya je ya siyo kaya, ko kuma ɗan aiken da aka yi wa ragi. Sau da dama mutane suna yin wannan tambayar: ni ne aka aike ni kasuwa, kayan nan kaza ake siyarwa, da na je sai na yi ciniki, na nemi ragi, sai aka yi ragi, to yanzu canjin nawa ne ko na mai kaya? Ina zancen ma hankali a cikin wannan abin tambaya shine, da ka tafi sai aka ce to yanzu farashin da ka sani tsoho ya tashi, yanzu kuɗin nan da aka aiko ka ka siyi kaya 10,000 yanzu sun zama 15,000, kai zaka cika ko koma za ka yi? Ba kai za ka ɗau asara ba. To da canji da riba ma ba taka ba ce, ta duk wanda shi zai yi ciko ne in an buƙaci ciko, ko shi zai ɗauki asara in asara ta faru. Amma ba yadda za a ce lokacin da ka je ciniki kaya sun tashi, ka dawo ka ce masa ya cika, ya cika, amma da aka yi canji kuma ba za ka dawo ba, canji kuma wannan naka ne, ai ciniki ka yi. To cinikin naka ne ko ɗan aike ne kai? Ai kai ɗan aike ne, domin da bai aike ka ba za ka je ka taya kayan? Ashe kaga cinikin ba naka ba ne, nasa ne. Allah ya sa mu gane. Alaikum assalam.
Akaramakallahu, idan misali mutum ya siyar maka da abu amma ba ka da kuɗi, sai ka ce mai kai ma za ka je ka nemi naka ne, sai kuka daidaita ga ya siyar maka farashi, idan ka nemo wani ya ɗora, wani abin da ka ɗora shi ya zama halal ko haram?
Na'am. Ya zama halal, amma a nan ba ciniki kuka yi ba, dillanci kai masa. Baka kaya ya ka je ka nemi naka, shi wannan babinsa daban a ciniki. Akwai babu samsara, samsara shine dillanci, akwai shi a musulunci. Amma akwai babin ciniki, shi babin ciniki ba ka yin ciniki sai da abin da ka mallaka. Amma shi kwa dillanci asali ba ma naka ba ne, na wani ne dama. Ya baka ko ya ce ka ɗora wani abu, shi dai kawai ga farashi ya baka, duk abin da ka samu naka ne, ya halatta ma. Ko kuma ya ce siyar duk abu kaza, in ka siyar zan baka kaza a ci. Wannan ma duk dillanci ne, ya halatta, ba kamar wancan ba ne.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wakala da Allah wata abu da mutane suke yawan faɗa ne ke ko ya inganta ban sani ko inganta ba, cewa ko zamanin sahabbai ko zamanin tabi'ai, wai akwai wani mutum da yake wani jin laifi ya faɗa. So dai ana kaza ana abin da yasa yanzu mutane abin da ya yi tasiri a zuciya ne. An taɓa rubuta tambaya a wajen ka, Allah sa an karanta ba. Cewa akwai wani mutum zamanin tabi'ai ko zamanin sahabbai yake wani zunubi, idan da ya zo mutuwa da aka binne shi za ba ta amshe shi ba. Za ka yi shi mutane suna yawan faɗa ko a ce an ga wani maciji a kabarin shi ko an ga wannan. Shi ne kamar cikin rahama Allah, Allah baya bayyana ma mutum wanda yake sai ko sai dai za ka kama mutum, amma Allah baya bayyana wannan shi ne tambayar da nake.
Ba haka ba ne. Allah Maɗaukakin sarki yakan nuna wata alama tun daga duniya har zuwa lahira. Ƙasa ba ta karɓi mutane da yawa ba, ba ma mutum ɗaya ba ne. A tarihin magabata da yawa an samu mutanen da an binne su ƙasa ta dawo da su, an binne su ƙasa ta dawo da su. Wannan an samu ba ɗaya ba ne ma, da yawa. Kuma wannan wani wa'azi ne Allah yake wa 'yan baya. Galibin mutanen da hakan ta faru gare su masu aikata wasu ayyuka ne mugga laifuffuka. To da haka Allah yakan yi haka dan wa 'yan baya wa'azi. Cewa Allah yana suturta bawa baya nunawa ba a koyaushe ba ne. Akwai bawan da in Allah ya ga dama sai ya suturta shi in yana laifi. Akwai.
Akwai kuma bawan da Allah subhanahu wata'ala zai bayyana dan ya waɗansu wa'azi da shi. Duk wannan yana iya faruwa.
Kamar harkar nan da ka faɗa ta cinikayya, kamar harkar canji haka.
Na.
Kamar mutum ne yana da kaya a gida, yana da dala a gida. Yawanci ita ba karɓar ta ake a lokacin ba. Zai ce ina da dala a wajen wane, yi confirming ko kuma ku tabbatar da ita, ga lambar wayarsa ku kirawo shi. Ko kuma misali kai ɗan tsakiya ne, sai ya ba sai ce ka je ka nemo mun shi. To a ƙa'ida shi wannan cinikin ba a lokacin ake ba da kayan ba, confirming ake. Ana tabbatarwa za a kira, zai kira shi ya ce dalar wane ya ba da kuɗi kaza. Don haka kayansa suna wajenka ko ba sa wajensa? In ya tabbatar suna wajensa, to sai a ba da account, sai a sa kuɗi, sai a sa dala. To shi wannan misali ɗan tsakiya kamar dillali, a matsayin wannan cinikin.
Dillanci a kowane nau'in ciniki in dai na halal ne ya inganta. Amma a kowane nau'in ciniki in cinikin bai halatta ba, to dillancin ma bai halatta ba. Ka fahimci wannan bayanin? Ya rage yanzu cinikin masu dala da wannan sigar da ka faɗa na halal ne ko ba na halal ba ne? In na halal ne dillancin ma halal ne, in ba na halal ba ne dillancin ma ba halal ba ne. Yanzu kaga kamar cinikin jaki ga wanda zai ci. Jakin gida ya halatta? To dillancin ma bai halatta ba. Kamar cinikin giya ya halatta? To dillancin ma bai halatta ba. Duk cinikin da ya halatta dillancinsa ya halatta, duk cinikin da bai halatta ba dillancinsa bai halatta ba. To shi cinikin dala a bisa ga sigar da ka faɗa akwai yanayin da zai yi ya halatta, akwai yanayin da ba zai yi ya halatta ba. Idan da kai da mai cinikin za ku iya haɗuwa har ka karɓa ya baka ka bashi, to dole sai kun cika wannan sharaɗin sannan cinikin ya halatta. Amma idan ya zama cewa akwai larurar da za ta sa ba zai yiwu a haɗu ba, to wannan hanyoyin da ake bi a ce a tabbatar eh akwai ko ba a karɓa ba, ko kuma daga baya a tafi a je banki a sa, sai daga baya bayan wani ɗan lokaci sannan a ga alad ya shiga, to wannan ababin larura yana halatta. Domin idan ka haramta wannan cinikin to yanzu kasuwancin duniya ba zai yi ba. Saboda shi irin wannan cinikin ana yin sa ne don maslahar 'yan kasuwar duniya na nesa da na nesa. Amma cinikin canji in ba don uzurin nisa ba to asalinsa baya halatta sai hannu da hannu, saboda ciniki ne mai garari. Yanzu nan za ta tashi, yanzu nan za ta faɗi. Idan ka karɓi kuɗin mutum ka sayan masa da dala akan tana naira 500 biyar, yanzu nan kai ka karɓe naira baka ba shi dala ba, an jima kaɗan sai ta faɗi ta koma 450, wa ya ɗau asara? To kai ka an cuce shi, ba siɗi ba saɗaɗa, kawai asara ta haushi. To musulunci ya haramta wannan saboda akwai zalunci a ciki. Inda ya yi wani motsi ya karɓa asarar ta hau kansa, to wannan daban, amma kuɗinsa ba su ma zo hannunsa ba. Kai yanzu ka ci riba, shi kuma ya faɗi. To musulunci bai yarda da wannan ba, saboda wannan zai haifar da gaba tsakanin musulmi, zai haifar da kiyayya, zai haifar da wani shi ma in aka yi masa haka ya ce shi ma sai ya rama. To musulunci baya son haka, babu cuta babu cutarwa. Shi yasa cinikin kuɗi ba haramun ba ne, amma yana da ƙa'idoji da musulunci yasa don gudun cutar da juna. Ya halatta ka sai dala da naira, ya halatta ka sai naira da dala, ya halatta ka sai euro da dala, euro da sterling pound, euro da riyal, euro da saifa. Amma sharaɗin shine a yi nan take hannu da hannu. An gane ko? Yawwa.
Salamu alaikum. Malam, game da sallah.
Na'am.
Game da sallah, in mutum ya manta sujjada ɗaya a cikin sallah, ƙabali zai yi ko ba'adi?
To.
Na ji wani malami ya ce gaba ɗaya raka'an masu.
Babu ita, ai sujjada rukuni ce a sallah. Duk abin da yake rukuni a sallah in ka bar shi sujjadar rafkanuwa ba ta biyan sa, sai ka yi shi sannan sai kai sujjadar rafkanuwa. Yanzu idan ka manta da karatun Fatiha to raka'a total ta lalace, sai ka ƙara wata raka'ar mai karatun Fatiha Sannan kuma sai kai sujjadar mantuwa. In ka manta ruku'u a sallah, kawai daga karatun Fatiha sai ka sulme ka taho sujjada, to wannan raka'a babu ita, ta ɓaci, saboda ka bar ruku'u. Ruku'u rukuni ne a sallah, an gane ko? To haka in ka bar sujjada, sujjada ma rukuni ce a sallah. Sallah ba ta yiwa sai da su. Da haka in ka manta su, to sujjadar rafkanuwa ba za ta cike maka gurbin su ba, sai ka yi su sannan kai sujjadar rafkanuwa. Saɓanin abubuwan da ba su kai su ba, su kam sujjadar rafkanuwa kawai tana ɗauke su, ba sai ka yi su ba. Yanzu kaga karatun sura, ba na Fatiha ba, na sura, ka gama alhamdulillahi wala dallin amin, sai baka yi wata sura ba sai ka taho kai ruku'u, to ba za ka dawo ba, kuma sallar ka ta yi, sai dai kawai kai sujjadar rafkanuwa a ƙarshe, kuma ba sai ka maimaita raka'a ba, saboda shi karatun sura ba rukuni ba ne a sallah. Na'am.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wanda gwamnati in ta hana shigo da abu, kuma abin bai saba shari'a ba, in ka shigo da shi ka ƙwace ma, ka zalunce ta?
A'a, bata zalunce ka ba, in dai maslahar al'umma ake kallo. Saboda shi harkar cinikayya da harkar tattalin arziki ilimi ne mai zaman kansa. Akwai abin da ba haramun ba ne amfani da shi, amma matuƙar ƙasa za ta bar shi ana shigo mata da shi, to ita ba za ta yi nata ba, tattalin arzikinta ba zai haɓaka ba. Kullum al'ummarta sai dai su zama cima zaune, ba za su ƙirƙiri nasu ba. Duk ƙasar da ka sani ta ci gaba, sai da ta hana a shigo mata da kayan baƙi sannan ta fara ƙirƙirar nata, har ta burinƙasa a wajen natan, ta tsayi da shi, kuma take sayarwa da wasu take samu. To a irin wannan yanayi, idan ƙasa ta ce ba ta son a shigo mata da kaza da kaza da kaza, saboda ai yarjejeniya ake da 'yan kasuwa masu kamfaninnika da sauransu, za su je gwamnati za ta ba su lasisi na si sana'a, sannan za ta ci su tara na haraji. To su kuma sai su ce to ita kuma ta tsare musu boda, don wannan tarar tasu da aka ci ta haraji, su zo su kera kayansu su samu alheri, ƙasar ta samu, gwamnati ma ta samu. To idan ya zama cewa yanzu gwamnati ta ba da dama ana ta kamfaninnikan shinkafa, 'yan kasuwa sun narka kuɗi a harkar shinkafa, kuma sai ta buɗe boda, mutane ba za su sai shinkafar gida ba, ta waje za su siya. Duk kuɗin da 'yan kasuwan nan suka sa ya tashi a tutar babu. Harajin da gwamnati ta karɓar musu ya tashi a tutar babu. To shi yasa gwamnati takan hana a yi wannan, ko da shinkafa halacce, to amma sai ta ce ba za a shigo da baƙuwar shinkafa ba, dan ta gida ta yi me, ta samu kasuwa, dan 'yan ƙasa su samu aiki. Yanzu shinkafar da ake kawowa daga waje ba aikin ɗan Najeriya ko ɗaya a cikinta. Su ƙasashen da suke noma shinkafar, 'yan ƙasarsu suka ba aiki, suka share gona, suka yi kamfanin taki, suka ɗau ma'aikata, suka ƙera shinkafar ta ishe su, suke kuma kawowa su siyar. To kaga lokacin da mu muke tai musu ciniki, muna ba wa yaran su aiki ne, mu kuma muna kashe namu. Amma in muka daina cin shinkafar su muka zo za mu yi tamu, to waɗanda za su ƙera tamu fa 'ya'yanmu ne, manomanmu ne, takinmu ne, ƙasarmu ce da sauransu. Da haka sai mun fi samun arziki a irin wannan sama da me a ce mu siya. Ko da ta waje za mu ga tana da arha, to amma arhar rashin arha ce, arhar banza ce, domin a ƙarshe kana ta cin arhar kuma kana mutuwa. Kuma duk wanda ya san harkar lafiya ya san abincin da ake kawowa daga waje cututtuka suna da yawa a cikinsa. Ba wai da gayya masu yin suke ba sa masa cutar ba, amma ba zai iso gare mu ba sai an cika shi da chemical dan ya daɗe. Shinkafa ce za a ɗauko ta daga Turai a jirgin ruwa, kan ta zo Najeriya sai ta yi shekara ɗaya. To wannan shekarar da za ta yi kuma akan ruwa take a teku, in babu chemical lalacewa za ta yi, asara za su yi. To sai sun ɗirka mata chemical, ba ruwansu da wa zai ci, su dai kawai su samu kuɗi. To sai mu zo mu ta bankar irin wannan shinkafar, muna ganin sauƙi ce, amma sauƙi ne mai wahala. Yanzu yana daga cikin abubuwan da Amerika take amfanuwa da shi na Najeriya shine wake. Wake. Amma kun san a shekarun baya, ina ji shekara 2 zuwa 3, sai da Amerika ta ce a daina kawo waken Najeriya, saboda muna sa masa chemical kan ya isa Amerika. Suka gane chemical ɗin su kuma zai cutar da su. Kuma ku tambayi likitoci, ciwon ƙoda ya yi yawa a al'ummanmu. Na daga cikin abin da ya haifar da ciwon ƙoda wannan chemical ɗin, musamman maganin kashe ƙwarin wake. Akwai mutanen da suka daina cin wake kwata-kwata, saboda likitoci sun nuna cewa wannan waken da ake ci akwai illa a cikinsa.
Amma mutane suna tuwa suna ta bangaza saboda mutane suna sa masa chemical, maganin kashe ƙwari, wanda wannan maganin kashe ƙwarin ya riga ya shiga jikinsa ya zauna. Da zarar ka ci shi ya bi ta ƙodarka, to sai ya lalata maka ƙoda. In hukuma ba ta sa ido akan irin waɗannan abubuwa, za a wayi gari mutane suna ta mutuwa, wasu suna samun kuɗi. So da haka irin waɗannan kayayyakin ba laifi ba ne hukuma ta hana shigo da su, gata ne ga 'yan ƙasa. Duk da 'yan ƙasa suna ta kuka kaza kaza, to amma in aka daure aka dage kuma ita gwamnatin ta yi da gaske, to insha Allah ƙarshe ɗin za a kai ga gaci, za a samu nasara. Kuma ko yanzu da ake faɗar hakan, ko kai talaka baka samu sauƙin shinkafa ba, amma lafiyarka sai ta canja akan waccan da kake ci, lafiyarka za ta canja. Ballantana su kuma attajirai kakarsu ta yanke saƙa, sun samu arziki ba kaɗan ba. Yanzu kana magana da manyan 'yan kasuwa suna faɗa babu harkar da ake samun kuɗi a ita in ban da fetur sai shinkafa. Kan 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 yanzu suke. Wani masanin tattalin arziki daga Jami'ar Bayero ya zo ya same ni a gida yake bani wani sirri. Yanzu jihohin Yarbawa sun tabbatar da cewa a gaba man fetur ɗin Najeriya zai shiga garari. Ba wata makoma ga ɗan Najeriya a gaba, dole sai noma, ko ana so ko ba a so. To su kuma yankin Yarbawa shinkafa ba ta yi. Sakamakon haka suka haɗa jihohinsu biyar, suka yi asusu mai kuɗi mai yawa, suka tafi jihar Kebbi. Yanzu shinkafar da ake ci a Najeriya, Yarbawa suna da kaso mai tsoka a cikinta. Sun je jihar Kebbi suka zauna da gwamnan Kebbi, da farko suka hayi gonaki suka yi noman, yanzu ta kai siyan ƙasar suke yi, kuma suna kamfanin gyarawa bayan suna nomawa, kuma da jarin jihohin Yarbawa guda biyar. Amma mu duk a jihohinmu na arewa inda ƙasar noman take, ba wata gwamnati da ta yi hoɓɓasan a zo a gani na gina na shuka shinkafar. To kaga wannan yake nuna maka wata al'umma tana yi wa mutanenta tunanin shekara 1000 nan gaba, amma mu ba mu da tunanin da ya wuce na shekara 4. Duk 'yan siyasar mu tunaninsu na shekara 3 ne mafi yawansu. Da sun ci mulki aikin shekara 3 a shiga kamfen ɗin shekara 1, shikenan mulkin ya wuce. To da an wuce wannan tunaninsu na shekara 3 mai zuwa ne, mu haɗu kuma a shekara 3 mai zuwa, ma'ana kafin a fara kamfen, wanda ya ɓata da wanda ya ɓata a zo a shirya, wanda kuma za a yi baran-baran a yi baran-baran, si ta walan keluwa, wannan ya koma wancan jam'iyya, wannan ya koma wannan jam'iyya. Amma za ka ga gwamnonin kudancin Najeriya, Yarbawa da Inyamurai, ba haka ajandar su take ba. An san cewa daman kai constitution a matsayinka na gwamna, ƙololuwar abin da ya baka dama na mulki shekara 8 ne, kuma shekara 8 ɗin nan ba dole ne ma kai 8 ɗin duka ba. Da sun ga a shekara 4 za ka yi musu barna, to ba dole ne ka zarce ba. Yanzu babban abin al'ajabi abin da ya faru da gwamnan Legas wanda ya sauka a shekara 4, da shi fa aka zo ake kamfen ɗin gwamnan da zai karɓe shi, ba faɗa ake ba, kamfen ɗin gwamnan da zai karɓe shi, duk da bai gama tenuwarsa ba. Amma kawai da dattawan Yarbawa suka ce ka sauka daga tsarinmu, gaskiya ba za ka yi ba, ka haƙura kawai da abin da ka samu. Amma yanzu za ka ga mutum ya shekara 8 ɗin amma bai haƙura ba har yanzu. Yanzu rigimar da ake manya-manyan 'yan siyasa Kano su haƙura su yadda sun ci zamaninsu su bar wa wasu, sun ƙi. Wanda ya shekara 8 yana gwamna, da wanda ya shekara 8 yana gwamna, da wanda yake shekara 8 kuma dolen da har yanzu ba su yadda ba. Ai ba zai yi ba. A ka'idar rayuwa, ko ɗan da ka haifa ka ci zamanin ka kace za ka ci nasa, sai kun yi rigima da shi. Ba wai ɗan siyasa ba wanda rana tsaka ka gan shi. Shi yasa suke ta fama da faɗa da mataimakansu. Yau ka ji gwamna wane ya faɗa da mataimakinsa, ko gwamna wane ya tsaya wa wane ya zama gwamna, su ɓata. Ai dole su ɓata. Ya za ka ci zamaninka ka ci zamaninsa? Ana gaya min wani ɗan takarar gwamna yana faɗa, ana ganin yana da ubangida, ya ce ku ƙyale shi in karɓa, ku bar shi dai in lallaɓa shi in karɓa. To kuma wannan ita ce gaskiya, ka gaya wa kanka gaskiya. Ba yadda za a yi lokacin da kake gwamna kai kake sainin takarda sai abin da ka hukunta, kowa ya zira maka ido, kuma sai yau shi da ya zo ka ce wai jiran ka yake yi. Ba wata doka fa da ta faɗi haka. Ko ɗanka ne ya zama gwamna a jiha, kai talakansa ne, gaba yake da kai, kaga dai kai ka haife shi. To balantana da ba kai ka haife shi ba, constitution ɗin nan ya ba shi damar shi ne uban kowa a jiha, kuma ka zo ka ce za ka zame masa uban gida. Ba inda za a yadda da wannan, ba wanda zai yadda da wannan.
In ma da a ce wani tebur ake da shi, wani zaure na dattawa, to wannan yana da kyau. Duk takamarsa na gwamna ne shi, kan yi gwamnan wasu sun yi, to ya rinka neman shawara, a kira shi a ba shi shawara, a yi masa faɗa, a yi masa hannunka mai sanda. To in ya yadda da wannan, wani abu ne mai kyau. Amma a ce sai laƙana masa za a rinka yi yana gwamna, kai za ka ce masa yi kaza bar kaza, ba wanda zai yadda da wannan. Kuma in ka ɗauka cewa wannan cin amana ce, kai ne baka fahimta ba, ba wani cin amana. Haka Allah ya yi, Allah ne kaɗai mai mulkin dindindin, amma banda Allah kowa mulkinsa na ɗan lokaci ne, kai ka tafi. In lokacin da Allah ya baka dama ka dama, to lokacin da wani ya zo girmanka da arzikinka ka zura masa ido shi ma. In ba shawara ya nema ba, kar ka sa masa baki, kar ka sa masa baki. Abin da ya faru da shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya da Ahmad Ahidjo. Paul Biya yaron Ahmad Ahidjo ne, mai tsaronsa ne, ADC sa ne. Sai dai Ahmad Ahidjo musulmi ne, Paul Biya kuma Kirista ne. Ahmad Ahidjo ya ɗauki tsawon lokaci yana mulki a Kamaru. Bayan ya kwashi tsawon lokaci, girma ya kama shi, rashin lafiya, aka ɗauke shi aka yi waje da shi. A ƙarshe dai aka tabbatar ba zai iya mulkin nan ba. Paul Biya ya ɗare kujerar mulki, shi ya miƙa Paul Biya, Paul Biya ya zama shugaban ƙasa. Amma kuma sai yake buga Paul Biya waya, ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Ce ranka ya daɗe mai gida, lokacin da kake naka na sama baki. Ce to ni ma kakka samun baki, ba ruwanka. Duk abin da kake lokacin da kake yi, kar ka ɗauka duka na yadda da shi, amma na yadda kai ne shugaba, ko na so ko ban so ba, abin da ka faɗa shi ake, yadda ka dama haka ake sha. Da haka ni ma yanzu ka ƙyale ni. Da Ahmadu Ahidjo ya nemi ja in ja da Paul Biya, sai nuna masa yanzu fa mu ne da ƙasa, yanzu mulkin namu ne. Ƙarshe aka ce da Ahmadu Ahidjo ya mutu, Paul Biya da ƙyar ya yadda ma aka kawo gawarsa Kamaru, da ƙyar. To da ya ɗauki girmansa da mutuncinsa ya zira masa ido, ya ba shi damarsa, lokacinsa ne, shikenan. Ba haka suke cewa ba, zamani kowa da nasa? Kuma haka ne, zamani kowa da nasa. Wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Da manyan 'yan siyasa sun fahimci wannan, sai su zauna lafiya, ba za su zo su ta haɗa wa kansu zafi ba. Yau yaranka kaza su yi tim su yi ma tawaye, yau yaranka kaza su yi tim su yi ma tawaye. Ka daddanne su, ka ci zamaninka, kana so sai ka haɗa da nasu. Bai kamata ba. Kai ma da ba a gwadawa, ai da baka zama ba. To ka ba su dama su ma su gwada. Da gwaji, in ji masu magana suka ce, jirgin sama ya tashi. Allah ya samu dace. Bismillah.
Dangane da wanda ya rasu ranar Juma'a, an ce ba a yi mishi tambaya.
Fitinar kabari. Fitinar kabari ta shafi har da tambaya.
To sai na ji wani yana cewa wai ai ɗage ta ake yi.
Me? Sai Asabar? A ba haka ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutu ranar Juma'a ko daren Juma'a, za a tsare shi daga fitinar kabari. To ita kalmar fitina a Larabci tana zuwa da ma'anoni kyawawa da kuma munana. Zai zo da ma'anar jarrabawa, zai zo da ma'anar abu mai kyau ko abu mara kyau. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitnatan wa ilaina turja'un. Zai iya yiwa fitina ana nufin zafin fitar rai, duk za a rage masa wannan ko za a ɗauke masa. Hakanan tambayar kabari, hakanan matsewar kabari, hakanan hakanan, duk wannan zai shiga ƙarƙashin fitina. Da haka dai nassin hadisi ya tabbatar da wannan, dukkan wanda yake mumini ya mutu ranar Juma'a, to ana kyauta zaton insha Allah zai samu wannan alfarma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Alaikum salam.
Dangane da ayar da ake kafa hujja ta azabar kabari, wannan faɗin Ubangiji ta'ala: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa lanudhiqannahum min al-'adhabil adna thumma al-'adhabil akbar la'allahum yarji'un. Idan mun ɗauki azabul adna ita ce ta kabari, azabul kabari kuma kiyama.
Akbar ta alƙiyama.
La'allahum yarji'un akan su ake dangane da
La'allahum yarji'un, dan su dawo.
na'am.
Abin nufi su dawo kan tafarki madaidaici, ba mamatan ba, su na bayan su. Ai shi nan mamacin ya tafi ya tafi. Qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu, kalla innaha kalimatun huwa qailuha. To amma ana gaya musu dan na baya su ji, su su dawo.
Amma ba su waɗanda suka tafi ba. Duk Allah yana ba mu labarin mummunan makomar waɗanda suka tafi, ba dan su yake faɗa ba, dan mu da ba mu tafi ba. Yanzu duk kissar Fir'auna da ake bayarwa, ana yi masa kaza, za a yi masa kaza, za a yi masa, dan shi ake? Shi ya tasa ta ƙare, shi yana can cikin abin da ake faɗa mana ɗin yanzu. Yanzu ana faɗa ne dan mu ‘'yan baya wanda ba mu riga mun tafi ba. Annaru yu'raduna alaiha guduwan wa ashiya. Kaga ana ba mu labari ne akan Fir'auna cewa ana yi masa azabar kabari. Wa yawma taqumu as-sa'atu adkhilu ala fir'auna ashadda al-azab. Na'am. To ga dukkan alamu daman lokaci ya ja, sai mu dakata a haka. Yanzu za a kira sallah, sai kuma mu karkare insha Allah.